Bayan wannan sai farkon littafin. Wannan risalar ta Usulus Sunna tana ɗaya daga cikin rasa'il wanda aka rawaito daga al'imamu Ahmad da isnadi, wanda isnadin ne malam ya kawo a nan. Sannan wannan risala ta shahara tsakanin malamai, musamman malamai Hanabila suna nakali da gare ta daga al'imamu Ahmad, kuma da yawa sun ambace ta a cikin littattafansu, ko dai wani ɓangaruruwa nata ko kuma ma gaba ɗayanta. Su wato Abu Ya'la, su wato Ibnul Jauzi da makamantansu daga cikin malaman sunna. Waɗansu kuma suna ɗebo wani ɓangare daga cikinta su kawo hujja da shi. Da haka risala ce dai wadda nisbar ta ga Imamu Ahmad tabbatacce ne insha Allahu ta'ala. Marwacin risala ya ce ƙala shaikhul Imamu Abul Muzaffar, ya ce shehin malami, al'imamu babban limami, Abul Muzaffar al'imam, asali shine al-muqtada bihi, ha, wanda ake koyi da shi, wanda mataki ne a ilimi ba a gaya ma mutum shi sai ya yi zurhi a cikin ilimi ya zamanto abun koyi, irin su al'imamu Ahmad, irin su al'imamu Malik, ha, irin su al'imamu Shafi'i. Kaga waɗannan dukkan su a imma. Ko kuma mutum ya zama imami a cikin wani fanni, kamar a ce imamun fil hadith ko imamun fil tafsir ko imamun fil fiqh. Sabanin yadda ake aiki da ita a yau, duk wanda ke bada sallah imam, haka ne. Har a darussa da wa'azuka da hudubobi za ka kame a sa sunan mutum a sa imamu wani. Ha, to kaga su suna nuhin imamu kawai mai bada sallah na masallaci. Wannan sai ya zama to istilahin su ne, amma a gurin malamai ba haka yake ba. A gurin malamai laƙabi ne mai nauyi, ba kowa yake samun shi ba. Wanda shine Abul Muzaffar Abdul Malik Ibnu Aliyin Ibni Muhammad Alhamdani, yana cewa haddathana Shaykhu Abu Abdullah. A ka'ida kamar yadda muka gai, in mutum ya zo yana karanta isnadi, kamin kowace haddathana ko akhbarana ko amba'ana sai mutum ya kaddara kala. In akwai ta rubuce zaka karanta ta, in babu ta rubuce zaka kaddara ta. Kar ka zo kawai ka ce muna haddathana Shaykhu Abu Abdullah, haddathana fulan, haddathana, kamar kai ne ya gaya ma kenan. Kamar yadda muka saba bayani, daga cikin masu karanta da littafan hadisi wanda sauransu abin takaicin ba jahilan ilimin hadisi ba ne, sun sani amma ba su aiki ne da ka'idodin. Kaji mutum kawai ya zo ya ce haddathana Qutaybatu, haddathana Malikun, ha, ya ce da abin da ya kama da wannan haddathana hadda haka ga mutum ya zo ga sahabi ya ce haddathana Abu Huraira. Wannan kuskure ne. Shi yasa ya ce nan الشيخ أبو عبد الله wanda shi ne Yahya ibnu Abil Hasan ibn al-Banna ya ba su labari. Ƙala, shi kuma ya ce akhbarana walidi, ya ce mahaifin shi wanda shi ne Abu Aliyin Al-Hasan ibn Umara ibn al-Banna ya ba su labari. Ƙala
علي الحسن ابن أحمد.
Abu Ali Al-Hasan ibn Umara ibn al-Banna. Akwai bambanci tsakanin me ya akwai gurinku?
الحسن ابن أحمد ابن عبد الله.
Al-Hasan ibn Ahmad, aiwa. قال يتي أخبرنا أبو الحسين علي ابن محمد ابن عبد الله ابن بشران المعدل. قال يتي كونغا أنا سيربوتا أنا عثمان أقولنا ني haka yake. Kaga in baka san ka'idar ilimin hadisi ba, kala sai ka ce ana Uthmanu, ma'ana anta Uthman. Wani lokaci malaman hadisi kun san a lokutai da suka huce, aka zo ana ba da hadisi, rubutu da gaugawa kake, sannan kuma ba su da yawan takardu irin yadda muke da yanzu. Shi yasa waɗansu kalmomin ba su tsaya su rubuta su. Mutum zai kasu sunan sahabi bai tsaya ya rubuta radiyallahu anhu, amma kai in ka zo karantawa zaka gaye shi.
Mutum ya zo wajen haddathana haddathana, qala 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 ɗin nan duk sai ya bar su, ba kowa ke tsaya ya sa su ba. Hatta kalmar haddathanar ita karan kanta wani lokaci ba su rubuta ta gaba ne, sai dai ga mutum ya sa ana kamar nan. Ha? Haka ne? Ana akhbarana kenan, ana akhbarana. Amma haddathana sai a sa sana da sa'un da nun, sana, ko kuma a sa na ita kadai. To wannan haddathana kenan. Amma ya ka sa ana ko arana sai ya zamanto akhbarana. An gane? Kenan nan qala akhbarana Uthmanu ibnu Ahmad ibn Sammak. Qala sai ya sa sana, wato qala haddathana. Ba na taɓa gaya muku kissar wani ba a nan bakin masallacin, wani dattijo wanda ya iya tada baki, ya ganni da fada'ilus sahaba na al-Imam Ahmad, kawai ya buɗa sai na jina ta cewa sana wani, sana wani, sai na yi murmushi, sai ce mai karatun bai nan gayi, saboda shi bai karanta qawaid na al-mustalah ba. Kenan nan sana ma'anar shi shine qala haddathana, wato qala sana mana qala haddathana Abu Muhammad Al-Hasan ibn Abdul Wahhab Abu al-Anbar qira'atan alayhi, ana mai karanta mishi min kitabihi, daga littafin shi ina ji, fi shahari Rabi'in al-Awwal, a cikin watan Rabi'un al-Awwal, min sanati 93 wa 200, a shekara ta 293 ta hijira. Qala, shi kuma ya ce haddathana Abu Ja'far Muhammad ibn Sulaimana al-Minqari al-Basri bi Tinnis. Ya ba su labari a garin Tinnis, wanda ake jingira Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi a gare shi. Qala, ya ce haddathani Abdus ibn Malik al-Attar. Yace Abdus ibn Malik al-Attar ya ba su labari annahu qala, nan sai an kaddara annahu, cewa shi Abdus ibn Malik al-Attar yana cewa sami'tu Aba Abdullah, ya ce ya ji baban Abdullahi Ahmad ibn Hanbal, wanda shine Ahmad dan Hanbal, Ahmad ibn Hanbal, Ahmad dan Hanbal radiyallahu anhu. Haka yake gurinku? Yawwa, ko dai ya zamanto Ahmad, wato qala, ya ce sami'tu Aba Abdullah Ahmada ibna Hanbalin, sai zamanto an jingina shi ga kakan shi, ko kuma Ahmada ibna Muhammad ibn Hanbal, sai zamanto an jingina shi ga baban shi sannan aka kawo kakan. Kalmar radiyallahu anhu, asali idan mutum kana addu'a ga wani malami daga cikin malamai sai ka ce radiyallahu anhu, a babin addu'a ba laifi ba ne, amma ya shahara a tsakanin malamai cewa kalma ce da ake gaya ma sahabbai, ba dan wai bai halatta a yi ma wani wannan addu'ar ba, amma ya shahara tsakanin malamai in aka kira sahabi sai a ce radiyallahu anhu, in aka kira wanda ba sahabi ba sai a ce rahimahullah idan ya rasu, in yana da rai a ce waffaqahullah ko hafizahullah wa ra'ahu, da abin da ya kama da wannan. Addu'a ce wadda ake yi, kamar yadda muka sha gai, yana daga cikin ladubban malamai a ilimi. In aka kira suna Annabi alaihi salatu wassalam za ka yi mai salati. In aka kira sunan sahabi za ka ce radiyallahu anhu. In aka kira sunan malami wanda ya rasu, ka yi mai addu'a ka ce rahimahullah. In yana da rai ka ce hafizahullah. Allah madaukakin sarki ana ganin sunayen, za ga malamai suna irin wannan, qala Allahu ta'ala, Allah madaukakin sarki, ko qala Allahu azza wa jalla. A wannan duniya daga cikin ladubba wanda malamai ke tarbiyyantar da ɗalibi a kansu lokacin da aka zo karatu. Al-Imam Ahmad al-kuniyar shi Abu Abdullah, haka al-Imam Malik ma al-kuniyar shi Abu Abdullah, haka Shafi'i alkuniyar shi Abu Abdullah, dukkan su uku ɗin nan Abu Abdullah, Abu Abdullah, sabanin Abu Hanifa. An gane? Kala ya ce ya ji Imamu Ahmad ya ƙulu yana cewa usulu sunnati indana, tushen sunna wanda ta girku a kan shi, indana a gurinmu, na ɗinnan Asalin shi zamiri ne nawa? Na jama'a. To suwa Imam Ahmad yake ni? Tunda kalmar na mutum yana iya gayinta li ta'zimi nafsihi, dan ya girmama kanshi. A kamar da zaka yi shugaba ya ce nahnu, mu mun ce ai kaza, mu mun ba da umarnin kaza, mu mun hana kaza. Shi kadai ne, lakin yu'azzimu nafsahu. Wannan sananne ne a yaran mutane. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yana aiki da shi kuma ya yi kowa cancantar shi. Inna nahnu nazzalna dhikra, mu muka saukar da alqur'ani. Inna anzalnahu, inna sanulqi alayka ko qawlan thaqila, da abun da ya kama da wannan. To na Imam Ahmad ba yana aiki da wannan zamiri ba ne a babin girmama kanshi. A usulus sunnati indana ma'ashira ahli sunna, a tushen sunna wanda ta girku a kan shi a gurinmu mu Ahlus sunna. A mu Ahlus sunna, abu na farko da Imam Ahmad ya kawo at-tamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillah. Daga cikin manhajin malaman Ahlus sunna a wajen rubuta littafin aqida, ku lura da wannan, yana da amfani sosai. Galibi duk mas'alar da za a kawo a cikin littattafan aqida, galibi to don saba ma waɗanda ba Ahlus sunna ba. Tunda abin da kowa ya ittifaki akan shi ba shayayya akai. Yawwa, to in malamai suka zo suna rubuta aqidar Ahlus sunna, galibi abin da za su kawo maka shi ne abin da Ahlus sunna sun tabbata akan shi kuma sun saba ma yan bid'a a ciki, ko kuma yan bid'a sun saba musu akai. A galibi su ne waɗannan matsaloli da za ga malamai suke kawowa. Indana Ahlus sunna, gurin mu mu Ahlus sunna, Ahlus sunna suna da sunaye. Wannan mas'alar yana da kyau a duk lokacin da munasaba ta kama a rinka daddake ta game da sunayen Ahlus sunna, saboda har yanzu kana fahimtar cewa mutane wannan mas'alar ba ta gama hito musu sarari ba, ko kuma da yawa cikin mutane ba su fahimce ta ba. Ita mas'ala ta saka suna, asuli asuli akwai sunayen da Allah ya kira mu da su a Ƙur'ani, Annabi alaihi salatu wassalam ya kira mu da su a hadisai ingantattu. To amma wani lokaci yanayi na iya bayarwa mutanen ƙwarai su samu sabon sunan da a da ba su da shi, amma yanayi zai janyo su samu wannan sabon suna. Misali, in ka karanta ayoyi da hadisai da suka sauka a garin Makka da hadisan da Annabi yake faɗa alaihi salatu wassalam a garin Makka, Makka za ga mutum iri nawa ne akwai? Biyu: Muslim, kafir. Ko da wanda yake sahun Annabi alaihi salatu wassalam, musulmi kenan, ko wanda yake sahun kahirai, sahun su Abu Jahal, Abu Lahab, Alwalid ibn al-Mughira da makamantansu, kafirun. An gane? Da haka sai ka samu galibi abin da za ka samu cikin ayoyi, in an kira sunaye, ko dai a ce musulmi ko a ce kahiri. In an ce musulmi, ana nuna tare da wanda suke tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Ya ga ce kahiri, wanda ke tare da kahirai kenan. Da aka bar Makka aka dawo Madina, sai sabon suna ya bullo. Su ne wa? Almunafiqun. Wanda lokacin ana Makka babu ayoyi masu magana kan munafikai, saboda ana Makka duk wanda ya ce shi musulmi ne to da gaske ne yake. Amma da aka zo Madina, yanayi ya canza, jama'a sabuwa ta bayyana. Da haka sai ya zamanto akwai musulmi, akwai kahiri, akwai minahiki. Da haka sai ka samu a cikin Qur'ani Allah yana magana game da kahirai, sai ka ji ana kiransu da alkuffar. In ana magana game da musulmai, sai ka ji ana kiransu musulmi, ko a kira su da sunan da yake kishiyar minahikai, shi ne almu'mini. Tunda su minahikai imani ne suke rayawa a halishi, amma babu shi a zuciya. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina. Ina fatan kuna fahimta. Sannan kuma can sai ga maudu'in Ahlul kitabi, kuma ga sunayen Nasara, ga sunayen Yahudawa, saboda Annabi alaihi salatu wassalam yanzu zamantakewa ta sanya ya haɗu da Yahudawa, ko dai kai zancen Banu Nadir ko Banu Quraiza ko Banu Qainuqa, duka sai ya zamanto waɗannan labarin suna shigowa a cikin Qur'ani yanzu, sabanin lokacin da babu su. To.
To asuli Allah madaukakin sarki addinin shi abin da ya kira shi da shi al-Islam. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Mai bin musulunci a ce mai muslim ko a ce mai mu'min. Duk wannan Allah ya kira mu'mini da shi a cikin Qur'ani. Wayanda suke tsantsan kahirai a ce musu al-kuffar. Ha? Yahudawa wani lokaci an ce musu al-yahud, wani lokaci an-nasara, wani lokaci ahlul kitab. Munafikai a ce musu al-munafiquna. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya rasu, a sahun dai musulmai kame Annabi ya rasu alaihi salatu wassalam, ba wanda ke jingina kan shi ga musulunci mai yi ma musuluncin banna in banda jama'a guda, su ne wa? Almunafiqun. Munafikai kuma waɗansu su Allah ya fallasa su, Allah ya bayanin siffofinsu wanda in ka kalle su za ka gane su, wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, ha, hatta a cikin maganganunsu da salon zancensu kana gane su. Annabi alaihi salatu wassalam ya rasu, aka zo Abubakar ya karɓi khalifanci, aka zo zamanin Umar, aka kashe Umar Ibn al-Khattab, aka yi Uthman mubaya'a. Kaɗan kaɗan a cikin musuluncin sai waɗansu suka fara tsirowa, sai ga khawarij, wanda dama Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da bayanin cewa za su bayyana, ha, yayi bayanin siffofinsu. Babu yan bid'ar da Annabi ya magana akan su alaihi salatu wassalam kamar khawarijawa. Kaga yanzu an samu su ma waɗansu me da sunansu khawarij. Tahiya na ta tahiya, aka samu 'yan saba'iyya, har aka zo aka yi su 'yan shi'a, su mu'tazilawa suka bayyana, rafidawa, su jahmiya da sauransu. To bayyanar 'yan bid'a masu jingina kansu ga musulunci, wannan ya ce shi musulmi ne kuma aƙida shi na da kyau, wancan ma ya ce shi musulmi ne kuma aƙida shi ba ta da kyau. Kenan kaga a cikin gidan ba a ga tantance mutane. Shine salaf sai suka fara kiran kansu da Ahlus sunna. Sai a ce mu Ahlus sunna ne, waɗancan yan bid'a ne. Ha, lafazin Ahlus sunna, da Allah madaukakin sarki ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ha, an rawaito daga Abdullahi ibn Abbas wanda isnadin shi da'ifi ne, bai inganta ba, cewa tabyaddu wujuhu ahli sunna wa taswaddu wujuhu ahli bid'a. To kaga wannan asarin bai inganta ba. Amma in ka kuma muqaddimar Sahihu Muslim, muqaddima ta Sahihu Muslim, saboda malamai na bambancewa tsakanin Sahihu Muslim da muqaddimar shi. Ibn Sirin yana cewa lokacin da fitina ta bayyana ba hadisin kowa ake karɓa ba, sai ce ana karɓan hadisin Ahlus sunna wa yuraddu ko wa yuraddu hadisi ahlil bid'a, sai ai watsi da hadisin dan bid'a. Kenan kaga sunayen ya bayyana tun zamanin sahabbai na da rai, tabi'ai na aiki da kalmar, a ce su wane Ahlus sunna ne, su wane yan bid'a ne, wane Ahlus sunna ne, wane dan bid'a ne. Wannan sunan me ya kawo shi? Yanayi, yanayi. To tahiya na ta tahiya, ha, yan bid'a suka fara cewa su ma Ahlus sunna ne. Dan bid'a har yanzu a zamanin mu sai kaga sufi quburi ya ce maka nahnu Ahlus sunna, su ne Ahlus sunna, kuma dan quburiya ne, kabari yake bauta ma. Zaka samu ash'ari ya ce nahnu Ahlus sunna, su ne mana Ahlus sunna din na gaske ma yan bid'a yake ce musu, ce su ne Ahlus sunna. To da haka sai zamanto tunda yan bid'a na jingina kansu ga sunnar, sai kuma malaman sunna suka rinka aiki da kalmomin da ke tantance hatta masu jingina kansu ga sunna ɗin. Sai a ce wannan ahlul hadith. Yawwa, da ka ce ahlul hadith, asali Ahlus sunna su aka sani da hadisi, su aka sani da hardace shi, da rubuta shi, da girmama shi, da yaɗa shi. Yan bid'a suna can sun shagaltu da mafarke mafarkensu da karamomin waliyansu da tatsuniyoyinsu da haddathani qalbi an rabbi, sun damu da wannan. Ko kuma a ce ahlul hadisi wal athar. An gane? Sai da ta kai inda daga baya malaman sunna suka rinka kiran kansu da as-salafiyuna. To kaga wannan zamanin namu da yawa sun ɗauka yanci salafiyya sabuwar ƙungiya ce. Miskini ba wallah ma yadri, bai sani ba. Ahlus sunna wal jama'a sunan Ahlus sunna ne. Ahlul hadith ko ahlul hadisi wal athar ko at-ta'ifatul mansura ko as-salafiyuna, duk sunan mutum guda ne. Kamar kai ne a yi maka sunaye da laƙubba da siffofi daban-daban, a ce ma baban wani saboda kana da Misali, kaza da Abdullahi, a ce ma Abu Abdullah, kuma a ce ma Muhammad saboda sunanka Muhammad. Misali, a ce maka at-tawil saboda siffar ka, kai din ne ake siffantawa. Da haka ahlus sunna su ne alfirqatun najiya, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa jama'a za su kasu 93, duka za su je wuta in banda guda ɗaya. Guda ɗayan nan su ne wanda ke kan aƙidar shi da shi da sahabbai, ahlus sunna kenan. Sai a ce musu alfirqatun najiya. Ana ce musu at-ta'ifatul mansura, saboda ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati 'ala al-haqqi zahirina la yadurruhum man khalafahum wala man khadhalahum. Ha, sai a ce musu at-ta'ifatul mansura. Yace duk yadda duniya ta lalace, ba za a rasa waɗansu jama'a ba da ke kan gaskiya, Allah yana taimaka musu a kanta. In ka saba musu ba za ka cutar da su ba, in ka ki taimaka musu ma ba za ka cutar da su ba. Sai a ce musu at-ta'ifatul mansura. Ana ce musu ahlul hadisi wal athar, saboda suke bin hadisi da athar. Sannan ana ce musu as-salafiyuna, wato salafawa, saboda suke bin salaf. Su wane ne salaf ɗin nan? Salaf su ne wato sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Ba Annabi alaihi salatu wasallam ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum? Jama'ar da suka yi kowa cikin wannan al'umma shine waɗanda na rayu a cikin su, karnin da na rayu a ciki, sannan masu bi musu, sannan masu bi musu, karni uku kenan. To waɗannan karnukan guda uku su ne as-salaf. To in ka ce as-salafiyya, wato matahiyar waɗannan mutanen. In ka ce kai salafi ne, wato kana bin addinin waɗannan karnukan. Shi ne kawai, ba wani sabon abu ne ba. Mun fahimci wannan? Yawwa. To a daidai nan za ka iya samu akwai tambihi guda uku za mu iya cewa. Na ɗaya, kullum in mutum ya kira kanshi da suna, mu abinda za mu kalla shi ne ba sunan kaɗai ba, sai an auna sunan, an auna ayyukanka. Mutum zai iya kiran kanshi da sunan ƙwarai, ha, amma kuma aikin da yake yi ba na mai wannan sunan ba ne. Misali, khawarij a wannan zamanin zaka yi suna kiran kansu ahlus sunna, sufiya suna kiran kansu ahlus sunna, asha'ira su kira kansu ahlus sunna, yan tijjaniya su ce su ahlus sunna ne. Ha, kaga wannan sunan sun sanya ma kansu, amma aikinsu na cin karo da abin da suke jingina kansu gare shi. Da haka ko da ka samu kanka ahlus sunna, in dai aikin ka ba na sunna ba ne, to sai a ce ƙarya kake, ba ahlus sunna kake ba. Kamar lafazin as-salafiyya suna ne mai kyau, ha, amma sai aka wayi gari khawarij suna aiki da shi. Har waɗansu matsoratan ma za ka yi suna ce ma ka bar kiran sunan salafiyya, ka bar cewa kai as-salafi ne, saboda za a yi ma kallon ɗan ta'adda. A'a mala, yo waɗanda ke ta'addanci ba suna jingina kansu ga musulunci ba? Sai ka bar ce ma kanka musulmi. Kawai yau sai ka ji wani ya ce mu musulmi, ce a kai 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 bar cewa kai musulmai ne, akwai masu ta'addanci suna kiran kansu musulmai. Kaga ba za ka bar kiran kanka musulmi don wani na ta'addanci da sunan musulunci ba. Ka kira kanka da musulmi, ka yi bayanin menene musulunci, masu ta'addancin kai musu martani. To haka salafiyya, ka kira kanka salafi, ka yi bayanin menene salafiyya, masu saba mata ko masu aiki da sunan da ta'addanci sai kai musu raddi, ka bayyanar da bara'a ka daga gare su. Haka 'yan haddadiyya za ka yi suna kiran kansu cewa su salafawa ne. To kaga wannan ba ma kallon suna kadai, sai an kalli aikinka ya dace da sunan ko kuwa. Sannan kuma akasin haka, me akasin haka? Mutum zai iya yana gudun wani suna, amma kuma sunan ya tabbata a kan shi ta ɓangaren aikin shi. Aha, za ka samu a ce wani ba khawarije ne, ya ce shi wallahi ba Allah ya raba shi da khawariji, amma an ka dubi aƙidun shi, maganganun shi, ayyukan shi na khawariji ne. Ko ka ƙi ko ka so, sai mu ce kai ba khawarije ne, saboda maganganunka suka tabbatar da wannan, aikin ka ya tabbatar da wannan. Misali, mutum ne ya ce shi ba ɗan ikhwana ba ne, amma in ka bibi ƙa'idodin ikhwananci yana a kansu, yana gayin maganganunsu, yana yin irin ayyukansu, to ko da ya ce shi ba ɗan ikhwan ba ne, to ɗan ikhwan ɗin ne. Yana fatan kuna ka fahimta da kyau. Yawwa, a daidai wannan gabar kuma matsala ta gaba shine za ka samu wata shubuha da waɗansu ke aiki da ita ta wata magana ta al'allama Ibn Uthaymin. Daman waɗannan ababe guda biyu Duk inda ka ga wanda ya saba ma sunna, ko ya so ko ya ki, sai ka gan shi da su. Na ɗaya, bin shubuha. Ay Allah ya gai: fa ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wili. Wayanda zukatan su ke da karkata, su a cikin ayoyin Qur'ani kullum mutashabihat suke nema, ayoyin da ko dai ba kowa ya san ma'anar su ba, ko kuma ma'anonin su ba su bayyana sai an hada su da waɗansu ayoyi. To su irin wannan suke bibiya don su rinka fitinar mutane. Da haka duk ɗan bid'a ko karkatacce sai ka isko shi da bin shubuha. Sannan na biyu, sai ka isko shi da tanaqud, tibka da warwara. Zai yi magana a nan, ya zo gaba ya warware. Kamar yadda Shekul Islam yake cewa duk wanda ya ƙi bin gaskiya sai Allah ya jarrabe shi da tibka da warwara. To kaga cikin ayoyin Qur'ani ma mutum na ya ɗauko me shubuhat. Ha, su ayoyin ba su ba ne da matsalar, shine zai ɗauko abin da zai maida shubuha, amma matsalar ba daga ayoyin ba ne. Haka zai iya ɗaukowa cikin hadisi, haka cikin maganganun malamai. Sai mutum ya zo ya ce maka Ibn Uthaymin ya ce ka barranta ga dukkan jama'a, kar ka kira kanka tabligi wala ikhwani wala salafi. Ya Ibn Uthaymin ya ga wannan maganar. In sun ga kana cewa kai salafi ne, don su hana ka wannan, sai su ce Uthaymin ma ya ce salafiyya ma kar ka kira kanka da salafiyya. Wadda magana Ibn Uthaymin wadda suka hiyadawa galibi ta ce wadda ke cikin sharhin al-Arba'in an-Nawawiyya. Wannan maganar kuma ba wuri guda Ibn Uthaymin ya saba irin ta ba, sai dai maganar shi ce ake ma fassara da abin da ba shi yake nuhi ba. Ibn Uthaymin yana magana kan cewa akwai salafiyya ka aqidatin wa manhaj, akwai salafiyya ka hizb. To hizb din kar ka shiga. Ma'ana akwai salafiyya ta ɓangaren me? Aqida da manhaji. Ya zamanto aqidarka, addininka, manhajinka ya zamanto kan aqidar salaf. Wannan Ibn Uthaymin ya ce wajibi ne ka zama haka, kuma ya ce kulluna salafiyun. Kaga ya yadda da aqidar da kuma kasantuwarka a kanta. Amma menene ya ce kada ka shiga? In an samu wata jama'a ta ware ta kawo wata ƙungiya, ko suka kawo wata jama'a, suka kira jama'an nan da salafiyya, suka ƙulla soyayya da ƙiyayya a kanta, in baka tare da su, ko kana kan gaskiya kai ba salafi ba ne, ko kana kan gaskiya kai ba mutumin ƙwarai ba ne. To kaga yanzu wannan ya zama mai ƙungiya. To irin wannan ƙungiyar ya ce kar ka shiga. Kaga maganganu biyu ne da ba mai ba guda ba. Bari in ba ku misali da abin da zai hiddo muku abun ahidi. A Misra akwai wani hizb, wata ƙungiya mai suna Hizbun Nur as-Salafi. Ku yanzu nan duk ba salafawa ba ne, kun shiga wannan ƙungiyar? To abin da Uthaymeen yake cewa, shari'ar musulunci da aqidar mu ta Ahlus sunna ta hana rarrabuwa. Wannan ya zo ya kafa ƙungiya Hizbun Nur as-Salafi, wannan ya zo ya kafa ƙungiya Tabligh, wannan ya kafa Ikhwan. To duk waɗannan ƙungiyoyin kar ka shiga ko ɗaya. Amma menene wajibinka? Aqidar ka ta zamanto salafiyya manhajan wa aqidatan wa sulukan. Kenan kungiyanci yake ga hanawa ka shiga da sunan salafiyya. Kamar yadda zaka samu yanzu muna kiran kanmu Ahlus sunna, amma akwai kungiyoyi da ake kira da suna a ce wannan Ahlus sunna wal jama'a, wannan a ce ahlul hadith, ƙungiya ce, ko alfirqatun najiya. To idan wannan jama'ar ta wannan ƙungiyar ya zamanto suna kan bid'a, kaga baka shiga cikin su ka kira kanka Ahlus sunna dan nuna cewa kai dan wannan ƙungiyar. Ababe biyu ne wanda ba guda ba, ina ganin kuma a bayyana abun yake. Da haka wannan shine abin da maganar Ibn Uthaymeen yake nufi. Sannan kuma kar ka rudu da masu cewa wai akwai masu karkasa salafiyya, akwai as-salafiyyatul jihadiyya, ha, akwai as-salafiyyatul taqlidiyya, as-salafiyyatul ilmiyya, har ma suka ƙara as-salafiyyatul madkhaliyya ko as-salafiyyatul jamiyya. Wannan ba mai yin shi illa ahlul ahwa. Ha, duk wanda ka gani yana yin wannan bai huce ɗaya daga cikin biyu: ko dai jahilin da bai san ina aka hito ba, bai san ba ina za a, shi ya gani dai a social media, a Facebook so TikTok, duk ana yada musu, shi mai ɗauka ya ta yadawa. Ko kuma wanda asulin shi ɗan bid'a ne, yana so ya yaƙi salafiyya ne ta hanyar lalata sunaye. Yanzu ita salafiyya ai ba ƙungiya ba ce. Ha, ballantana ka ce ƙungiyar kaza da ƙungiyar kaza da ƙungiyar kaza. Shi hanyar Annabi alaihi salatu wasallam ita ce salafiyya ne.
Hanyar shi da shi da sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in ita ce ake kira as-salafiyya. Wannan tana rarrabuwa? Ba ta rarrabuwa. Kamar sunna ce, ba ka yi rarraba sunna. Ha, kamar ka ce sunnatu ahli cinta, ha, ita sunnar ta annabi, ka ce akwai alcintawiyya, akwai attawawiyya, akwai almaradiyya, akwai alaqdasiyya. Sunnar annabi tashi sunnar tana rabuwa da wannan rarrabuwar? La. To haka salafiyya ko musulunci, mutum ya zo ya ce akwai al-islamu silmi, al-islamu siyasi, al-islamu thaqafi. Wannan aiki ne na makiya musulunci. Su ce akwai al-islamu irhabi, akwai musulunci dan ta'adda, akwai al-islam as-silmi, akwai musulunci dan zaman lahiya. Kaga yadda makiya su suka raba wannan. To a cikin gida in ka shigo, in ga mai cewa as-salafiyyar jihadiyya, as-salafiyyar taqlidiyya, makiya sunna ne. An fahimta? Abinda ma zai baka mamaki, ɗan ƙungiyoyi na ƙasashen nan namu suke cewa wai a tambaye ka, in ka ce kai salafiyya, sai a ce wace salafiyya? Ha, alhali wasu suna nan sun kacaccake, sun kai huɗu ko biyar ko sama da haka. Ana tare ta yi bomb, aka koma aka kawo wata, ana tare aka yi bomb, aka koma aka kawo wata, duk sun warwatse. Kuma wannan shine zai ce maka in kana sunna, wace sunna? To shi da ɗan ƙungiya, kaga sai ka tambaye shi wace ƙungiya. Su ne adda wannan asuli. Addawa salafiyya ba ta da wannan. Wana tare? Tayyib. Sannan abu na gaba, ita mas'ala ta wato sunaye. Mutum kana kiran kanka da sunayen Ahlus sunna ne, baka kiran kanka da sunan wata ƙungiya. Kamar yadda muka ga zaka ji nace shi dan izala ne. Ahlus sunna dan izala baya cikin sunayensu, baya ciki. Da haka kada ka kira kanka dan izala. An fahimta? Alfirqatun najiya kana dalili akai, at-ta'ifatul mansura kana dalili akai, as-salafiyuna kana da dalili, Ahlus sunna kana da dalili, ahlul hadith wal athar kana da dalili. In ka kira kanka dan izala, ina ka samu wannan? Amin kitabillah, min sunnatin nabi, fi aqwali salafi wal a'imma, baka samu wannan. Asuli ita izala ƙungiya ce wadda aka kafa dan sunan da'awa, wanda aka kafa wata ta farko musamman sun yaƙi shirka, sun yaƙi bid'a, musamman sufanci. Amma a yanzu izaloli biyu gare mu: akwai 'yar Kaduna, akwai ina, akwai 'yar Jos. Haka ne? Kowanne ka kalla daga cikinsu za ka gansu da inhirafat da yawa, ababe na karkata wanda ya saba ma manhajin Ahlus sunnati wal jama'a. Ɗauki wadda galibi ita ce mutane suka himaida mata hankali, wadda ita ce ta ɓangaren wadda ake kira 'yan Kaduna, ta su Malam Balalau da su Malam Kabiru Gombe da sauransu. In ga kalli tahiyyarsu daga bayan nan, za ka suna a takattul siyasi, sun fantsama, sun rungumi siyasa 100%, wanda wannan kuma baya daga cikin aikin malaman sunna ku shagaltu da siyasa har kaga malami yana kamfani. Ba aikin malamai ba ne wannan. Wannan ɗaya kenan. Sannan na biyu, taqarub tsakaninsu da 'yan bid'a. Da ana yi ma 'yan ɗariƙa raddi yadda ya kamata, haka ne ko ba haka ba? Da shirkokinsu da bid'o, ba abin da ake raga ma Jawahirul Ma'ani ko Ifadatul Ahmadiyya ko sauran bid'o'i. Waɗannan dai da suka zanyi ma raddi shekaru 10 ko 15 ko 20 da suka wuce, su ne suka koma abuta da su yanzu. Kuma su waɗannan wanda da waɗansu sun kira su ma da mushrikai, ba su canza aikin da suke ba, har yanzu suna nan kan aikinsu, amma kuma an zan abokan juna. A tahiyar sunna kun babu abuta da ɗan bid'a. Da ijma'in malaman sunna, hajru ahlil bid'i wajib. Amma kuma su suna da wannan. Kaga wannan inhirafi ne ba ƙarami ba, saba ma Ahlus sunna ne game da asl min usuli Ahlus sunna, wanda shine me? Hajru ahlil bid'a. Suna da wannan. Sannan kuma an ka ɗauka ga takfiri a cikin waɗansu su, da ga mutum ya hau mimbari ya danna ma wani kablasan, ba abin da ya sha mai kai. Akwai wannan ko babu? Akwai takfiri bi ghairi dawabit kuma. Sannan in aka yi zancen tirjiya ga shugabanni da zuga mutane akan shugabanni, wannan ka su ne lamba 1. Ko ba ku su akan mimbaran juma'a, a cikin tafsiri, a cikin muhadarori? Ku ne yau za ku tari ku zaɓi shugaba, ku ka tasa shi gaba, kuka yi mai kamfani, kuka yabe shi, jama'a ta zaɓai.
Kuma ku za ku dawo kan mimbari ku la'ance shi. Da haka za ka isko suna yi ma mabiyansu mugunyar tarbiyya ta rena shugabanni. Mutum ya hau kan mimbari ya ci mutuncin shugaba, wani ma ya la'ance shi, wani ma ya tsine mai. Wannan mugunyar tarbiyya ta bayar da lokacin Buhari da ya zo Kano aka rinka jihar shi. Waye musu wannan tarbiyyar? Ku waɗannan 'yan cajin ku kuka yi tarbiyyar, kuma su suka dawo kan mimbari bai dace a jehi Buhari ba. Wani wace irin turka da ce? To kaga waɗannan dukkan su at-tahrid da al-khuruj ala al-hukam ko kuma al-khuruj bil lisan, hito na hito da shugabanni da alishi, wannan duk akwai cikin wannan kwamacalar tahiyyar tasu. Sannan su in ka ɗauka 'yan ɓangaren Jos, su wannan kabbir alaihim arba'an, su ba a ta tasu, saboda su ta hit kamar ma da sufanci da saba ma sunna don saba ma wani, a aske gemu don a raba kai da waɗancan 'yan Kaduna, mutum ya rinka ya.